أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Yau ranar Juma'a rana ce da muke gabatar da karatu cikin littafin da ke magana akan tauhidi, wanda wannan shine halka ta farko cikin sharhin wannan littafin Albidayatu fi ilmi al-aqida, wanda shine halka ta farko. Kamar yadda bayani ya gabata, na ga ƴan uwa wayannan littattafan da ke hannunmu akwai ɗan uwa wanda ya siya ya ce a raba al'umma tun daga America. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yalwata arzikinsa, gabansa da bayansa Allah ya tsare masa. Sai dai kuma muna da buƙatar ƙari ko? Duk da haka, saboda bayan mun raba wa'insu ba su samu ba. Bayan mun raba wa'insu ba su samu ba, ina ganin za mu ga haka akwai wa'inda da littafi a hannunsu, akwai wa'inda ba su da littafi a hannunsu. To da haka insha Allahu za mu ƙaro, za mu tuntuɓe shi, kuma na san zai ƙara saiwa waɗanda su ma ba su samu ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Amin. Mu kuma Allah ya azurta mu da fahimta da ikhlasi cikin abin da za mu karanta. To za mu fara daga shafi na 31. Shafi na 31 shine albabul awwal. Ba sai mun karanta muqaddima ba. Ba sai mun karanta muqaddima ba, saboda daman mun sauke matanin littafin ko. Shafi na 31, albabul awwal. An ga wajen albabul awwal, an gani? 31, shafi na 31, albabul awwal. Sharhi ne na albidayatu fi ilmi al-aqida ko albidayatu fil aqida. An ga wajen? Malam ya ce albabul awwal. Na'am. Matnu shine matanin abu, shine gundarin zancen da ke ciki. Kaga yanzu matanin abu shine nan. Kaga shi ke kuma cikin wancan littafin. An gane? Shi ke cikin wancan littafin nan duk ƙasa sharhi ne. Haka kuma idan a hadisi ne aka ce matanin hadisin, to ana nufin gundarun zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zaka ga suna sa shi bainal qausaini, zaka ga an haka, an yi haka bracket kenan, ko an yi haka sai a sa zancen, to shine matanin zancen. Shi kuma an wane an wane an wane shine isnadin. Isnadi daman ilimin hadisi yakan yi bincike akan isnadi ko sanadin hadisi da kuma matanin hadisi. An gane?
Wani zancen yakan shigo hadisi amma ba magana
Idraji kenan. Idraji wato an saka wani magana, an yi idrajinta. Amin. To malam ya ce albabul awwal, babi na farko, al-imanu billahi, imani da Allah, matanin kenan muke karanta. Wa fihi sab'atu dawabit, a cikin sa shine wa fihi, cikin shi babin kenan. Wa fihi, a cikin sa shi babin, sab'atu dawabit, akwai ka'idodi guda bakwai. Akwai ka'idodi guda bakwai. Dawabit jam'i ne ko da yawa kenan.
Idan an ce dabit shine guda ɗaya. An gane dabit guda ɗaya, ƙa'ida kenan guda ɗaya. Dawabit ƙa'idodi. A kuma ilimin fiƙihu idan aka ce dabit yana da bambanci da ƙa'ida shi kuma. An gane? A ilimin fiƙihu in aka ce dabit yana da bambanci da ƙa'ida. Shi bai kai ƙa'ida girma ba saboda shi yana keɓantar babi ne guda ɗaya. An gane? Ita kuma ƙa'ida a ƙarƙashinta akwai babuka da yawa, abwab ne a ƙarƙashinta. Kamar yanzu wannan hadisin ƙa'ida ne, innamal a'malu binniyat. Kaga ba zabit ba ne, saboda wannan hadisin ya shiga, wannan ƙa'idar ta wannan hadisin ta shiga cikin babuka da yawa. Cikin babin alwala, innamal a'malu binniyat. Cikin aikin hajji, innamal a'malu binniyat. Cikin babin sallah, innamal a'malu binniyat. An gane? To amma wani hadisin faɗin manzon Allah, ayyuma ihabin dubigha faqad tahura. Ayyuma ihabin dubigha faqad tahura. Dukkanin fata da aka je mai haƙiƙa ta tsarkaka, wannan hadisi ne. To kaga wannan dabit ne, saboda yana magana ne kawai akan babin jima ta fata ta yi tsarki, kan wannan ke magana kawai. An gane? To wannan dabit ne. Wancan kuma innamal a'malu binniyat ƙa'ida ne. Kaga kakan same shi a babuka da yawa. Kamar yanzu faɗin malama da suke cewa kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba. Kullu qardin, dukkanin wani rance, jarra manfa'atan, da ya janyo wani amfani, ka ba da rance sai aka ƙara ma wani abu akai, fa huwa riba, to wannan abin riba ne. Kaga wannan babit ne, ai ba ka'ida ba ko? Saboda cikin babin riba yake magana. An gane? To shine kenan. Da haka nan da malam ya ce wa fi sab'atu dawabit, a cikin sa akwai ka'idodi guda bakwai cikin wannan babu. Ad-dabitul awwal, kaga sai amfani da me? Sai amfani da mufrad. Kaga ad-dabitul awwal, ƙa'ida na farko, tauhidur rububiyya, shine tauhidur rububiyya. Kamar an ce me tauhidur rububiyya, sai ce huwa ifradullahi, shine kadaita Allah. Huwa ifradullahi, shine kadaita Allah, bi af'alihi, da ayyukansa. Huwa ifradullahi, shine kadaita Allah, bi af'alihi, da ayyukansa. Mun gane? Wannan shine tauhidin rububiyya. Ifradullahi bi af'alihi, kadaita Allah da ayyukansa. Ayyukan Allah kamar su halitta, su kashewa, su rayawa, duk Allah kaɗai shi yake saukar da ruwan sama, azurta bayi, ba da lafiya, duk wannan aiki ne Allah shi kaɗai yake. To in ka amince, ka yadda, ka yi imani, ka gamsu, ka yadda cewa shi kaɗai yake, ka yi tauhidin rububiyya, ka kaɗaita shi ɓangaren aikinsa. Sai malam ya ce asharhu, zai yi sharhin. Sai ya ce ƙauluhu, faɗin malam, faɗinsa tauhidin rububiyyati, da ya ce tauhidin rububiyya huwa ifradullahi bi af'alihi, shine kaɗaita Allah da ayyukansa. Sai ya ce ar-rububiyyatu lughatan, kalmar ar-rububiyya a lugha, a yaren larabci, kakkace lugha, an gane, kana cewa lugga, to wannan an san baka iya ba. Kana cewa lugga kana sa shadda, to an san baka iya ba. Shi yasa zaka ga lugha ko lughatan, kaga babu shadda, kakkace lugga, lughatan. To ar-rububiyyatu lughatan, kalmar rububiyya a yaren larabci masdarun, masdar ne. An gane, shine asalin kalma, masdar ne. Masdar suna ne wanda ke nuni akan faruwar aiki amma ba a haɗa shi da zamani ba. An gane, saɓanin fi'ili. Fi'ili yana nuni ne ala hadathin.
An gane? Muqtarinin bi zamanin shi. An gane? Fi'ili kenan. Amma shi masdar shi baya nuni kan wani lokaci. Shi yasa shine asalin kalma. Ar-rububiyyatu lughatan masdarun, masdar ne min al-fi'li rabbaba. An gane shine asalin wannan an yi kuskure, rabbaba. An gane rabbaba shine fi'ilin rabbaba. Idan an ce rabbaba shine yayi raino. An gane rabbaba yayi raino, rabbahu ya raine shi. An gane masdarun, masdar ne min al-fi'li rabbaba, na fi'ilin rabbaba. Shi ar-rububiyyatu din shine masdar, fi'ilin shine rabbaba. Sai ya ce wahiya, ita kalmar ar-rububiyya ma'khuzatun, an ciro ta ne, abin cirowa ce, minismi ar-rabb, daga suna shine ar-rabb, daga sunan ar-rabb. War-rabbu, shi kuma ar-rabbu wannan sunan kenan, fi kalamil arabi, cikin magana na larabawa, yutlaqu ana amfani da shi ala ma'anin, kan ma'anoni da yawa. Shine ala ma'anin, kan ma'anoni da yawa. Yutlaqu ana amfani da shi, shi sunan ar-rabbu ala ma'anin, akan ma'anoni da yawa. Minha, daga cikin su ma'anonin, al-maliku, mamallaki. In an ce ar-rabbu ma'anarsa al-maliku, mamallaki. Was-sayyidu, shugaba. Akan ce ar-rabbu ana nufin as-sayyid, shugaba. Wal muta', abin yi wa da'a, abin yi wa biyayya. An gane in aka ce ar-rabbu al-muta'u, abin yi wa da'a, abin yi wa biyayya, wanda ake masa biyayya, ake masa da'a. Wal muslih, mai gyarawa. Akan ce ar-rabbu ana nufin al-muslihu, mai gyarawa, mai gyara. An gane? Malam kenan sai ya ce wa tauhidur rububiyyati istilahan, wannan kenan a lugha, can yi mana bayani a yaren larabci. Wannan kuma istilahan zaɓi ne na malaman tauhidi. Idan suka ce tauhidin rububiyya ko in suka ce ar-rububiyya, abin da suke nufi. Wancan asali a lugha ne, a yaren larabci ne. Idan an ce ar-rububiyyatu a lugha shine masdarun, masdar ne min al-fi'li rabbaba, na fi'ilin rabbaba. In an ce rabbaba fi'ili madi kenan. An gane? Sai ce wahiya ma'khudatun, ita abar cirowa ce, min ismin rabbi, daga sunan ar-rabb, shine min ismin rabbi, daga sunan ar-rabb. War-rabbu, shi kuma sunan ar-rabbu fi kalamil arabi, cikin maganar larabawa, yutlaqu ana amfani da shi a larabci kenan, ala ma'anin, akan ma'anoni masu yawa. Minha, daga cikin ma'anonin shine almaliku, mamallaki, a larabci kenan. In an ce ar-rabbu a larabci abin da ake nufi shine almaliku, mamallaki. Wasayyidu, shugaba. Akan ce ar-rabb a larabci, ba a addini ba, ba a shari'a ba, ba a wajen malamin tauhidi ba. Wasayyid, akan cewa shugaba ar-rabb. An gane? Shi yasa ina jin to Hausawa suke cewa Ubangiji kenan ko rabbu, sai su ce Ubangiji ko shugaba kenan ko.
Ubangiji. An ce giji, menene giji? Mutuwa ne giji? Giji shine mutuwa. To amma kalmar uba fa? Kalmar uba fa? Eh?
Tsofaffi na da an cewa da ya mutu ake ta.
Eh. Giji ta zo. To ko dai gijin nan wata fatalwa ce dai. A to an ce idan mutum ya mutu za a ce giji ta zo. Okay. Shine gijin. To Allah ya kiyaye. To amma to menene kalmar uba? Dan wannan yana daga cikin abin da irin kiristoci masu jin Hausa suke yaƙar masu da'awa da shi. Su ce ai kuma kun ce Allah yana Allah uba ne. Kun ce Ubangiji. Sai su ce in mu kun ce mana mu kafirai ne tunda mun ce Allah uba, ai kuma kuna cewa Allah uba. Sai su ce ai kuna cewa Ubangiji kuma.
Akwai wani mutum Abuja da yake tuhuma ta akan haka. Wai ai ya saurari karatun Malam Jafar yana cewa Ubangiji, ai kuskure ne wannan. A ce da Allah Ubangiji. Ai a matsayin mu na
To ina jin abin da yake faruwa.
Kawai mun bari Allah ma mu a haka muka bari.
Yawa ya kasa wa abin zai koma ne zuwa ga urfi. An gane urfi, akwai haƙiƙa urfiya. An gane? Akwai kuma haƙiƙa shar'iyya. An gane? To yawanci irin fassarar nan tana gudana ne kan urfi, saboda kana yin magana ne da mutane da abin da za su gane. An gane? To shine ta nan ne ake samun irin wannan fassara. Amma in dai akwai hanyar da za a guje mata saboda gudun kada wani ya riƙe wani shubha, to shi yafi kyau. An gane? Ina jin wani yana ta bayani yana cewa ai idan an ce uba ba ana nufin uba na haihuwa ba, uba na halitta. Shine ai ma'anar Ubangiji. To amma idan akwai wata kalma kuma da za a bayar ma'anar ta fita kuma ba a wannan ba, shi yafi, dan kada wani ya tsaya a nan ai ta jayayya. To dai a yaren Larabci idan an ce ar-rabbu as-sayyid, an gane, shugaba. Akan ce ar-rabbu ana nufin al-muta'u, abin yi wa da'a, abin yi wa biyayya. Wal muslihu, mai gyara, shine al-muslih. A Larabci kenan akan ce rabbu ana nufin al-muslih, mai gyara. Akan ce rabbu ana nufin al-maliku, mamallaki, mai mulki. An gane? Shi yasa zaka ji ma hatta wannan din fiqhu zaka ji ana rabbud dari ko? Kaga sayyiduhu kenan. Ko? Sayyiduhu kenan, rabbud dari sayyiduhu kenan. To amma shi yasa ake so a ringa yin idafar, amma in aka yi itlaqin abin aka ce ar-rabbu, to kawai Allah ake nufi a shari'a. Shi yasa sai ka ga malaman nan suna idafa rabbu sai su taqayyidin abin. An gane? Sai su taqayyidin abin rabbud dari, to ana nufin cewa shi mai wannan gidan kenan. Malam ya ce wa tauhidur rububiyyati istilahan. Tauhidur rububiyya a gurin malima idan suka ce tauhidur rububiyya huwa ifradullahi ta'ala, shine ta Allah maɗaukaki bi af'alihi da ayyukansa. Ka ta Allah, kai imani, ka sa a zuciyarka ka yadda Allah shi kadai yayi. Wa minha, daga cikin ayyukan, wa minha, daga cikin ayyukan na Allah al-khalqu, akwai halitta. Allah shi kadai yayi halitta. Wal mulku, da kuma mulki.
Allah shi kadai ya mallaki halitta, ba mallaka kowa ba ne. An gane? Wata dibiru, da jujjuyawa, da jujjuya halitta ko da jujjuya al'amura. Kaga dare ya zo, rana haka. Kaga wannan shine at-tadbir, jujjuya al'amura. Yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi kenan ko? Wat-tadbiru, da jujjuya al'amura, war rizqu, da kuma arziki. Allah ke ba da arziki shi kaɗai. Kaga wannan duk ayyukan Allah ne. To idan ka ce tauhidin rububiyya shine kai imani Allah kaɗai shi yake wayannan ayyuka, wahdahu la sharika lahu. To in ka yadda Allah shi kaɗai yake, to kai tauhidin rububiyya. Sai malam ya ce fa nu'minu, ya ce zami imani bi anna Allah, da cewa Allah huwal khaliqu, shine mahalicci. La khaliqa siwahu, la khaliqa, babu wani mai yin halitta siwahu in ba shi ba. An gane ko? La khaliqa siwahu, babu wani mahalicci in ba shi ba. An gane? Yace qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in. Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin kowane abu. Khaliqu kulli shay'in shine mahaliccin kowane abu. Ga wata ayar ma, ala lawul khalqu wal amru. Allah ya ce ala, ku saurara, lawul khalqu, halitta gare shi take, shi kadai shi yayi ta, shine lawul khalqu, halitta gare shi take shi kadai, wal amru, da kuma umarni. Tunda kaga shi yayi ta, to shi zai mata umarni kenan. Shi yasa duk wani umarni in ya ci karo da na Allah watsi ake da shi. Saboda wanda zai yi wani umarni ai bai yi halitta ba shi. Allah shi kadai ne yayi halitta, da haka shine ke ba da command yanzu yanzu a aikata. An gane? A ci gaba. Malam ya ce wal basharu, mu raba shi guda biyu. Eh, bai kai rabi ba inda haka ne, saboda mu gama da tauhidin rububiyya. Kai gaskiya akwai saura, amma mu tsaya nan. Wal basharu, mutane, ajizuna anil khalqi, masu gazawa ne dangane da halitta. An gane? Albasharu, mutane, ajizuna, masu gazawa ne, ba za su iya ba, anil khalqi, dangane da halitta. Sai kuma ya kawo dalilan da yasa ba za su gaza ba, kamar faɗin Allah, ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Allah ya ce ya ku mutane, an buga misali, an saba misali, ku saurare shi, shine fastami'u la. Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillah, lalle waɗanda kuke bautatawa, shine tad'una min dunillah, lalle waɗanda kuke bautata koma bayan Allah, lai yakhluqu dhubaban, ba za su iya halitta ƙuda ba, wala wujita ma'ula, koda sun tattaru da su halicce shi, kowa wannan ya wannan duk a tattaru dan a halicci ƙuda, Allah ya ce ba za su iya ba. Waɗanda ake bautatawa ba za su iya ba, da za su tattara duk gumakan duniya. An gane? In mutane ne ake bautata musu, duk gaba ɗaya su tattaru na duniya. In aljanu ne, duk gaba ɗaya su tattaru. Ko mala'iku ne, duk gaba ɗaya su tattaru. Innal ladina tad'una min dunillahi, tunda su ma min dunillahi ne, kowa ya shiga ciki. Lai yakhluqu dhubaban, ba su iya halittar kuda ba, wala wujita ma'ula, koda sun tattara gare shi, shi kudan su halicce shi ba su iya ba. Sai ce ma wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, idan kuda ma ya ƙwace musu wani abu, ya musu salbu, Ya ƙwace wani abu daga gare su, la yastanqidhuhu min, ba za su iya tsamo wannan abun ba, ba za su iya ƙwato shi daga gare shi ba. In kana so ka zaka sai mutum ya mutu, za ka ga gazawarsa ta bayyana. Kaga to da ana bautata masa yanzu da ya mutu, idan ƙuda ya hau kansa zai iya kaɗewa? To kaga wannan ke nuna ma ƙudurar Allah. Allah Allah ne. Shine sai Allah ce da'ufa talibu wal matlubu. Da'ufa talibu, wanda yake nema ya gaza, wal matlubu, da kuma wanda ake nema a wajensa shi ma ya gaza. An gane? Kenan wanda yake neman abu a wajen wanda yake bautatawa, shi wanda yake nema din ya gaza, sannan wanda yake bautata shi ma ya gaza. An gane? Wa'yansu malaman sun fassara at-talibu su ne wa'yanda ake bautatawa, wal matlubu shine kudan kuma. Saboda Allah ya ce da a ce kudan zai ƙwace musu wani abu, kaga za su je neman su kwato shi. An gane? Za su je neman su kwato shi. To su ɗin da ufa ɗalibu, su ɗin da suka je neman sun gaza. Wal matlubu, shi ma ƙudan shi ma ya gaza, shi ma ɗin ba zai iya bautar ba, su ma ɗin ba za su iya bautar ba, duk gaba ɗayansu sun gaza. Haka kuma zai shiga duk wani wanda ake bautata da shi ɗin da ake masa bauta da wanda yake bautata masa, duk gaba ɗaya sun gaza a gaban Allah, tunda dai ba za su iya yin halitta ba. An gane? Ina ganin mu tsaya nan. Malam ya ce wal basharu, mutane ajizuna, masu gazawa ne anil khalqi, dangane da halitta. Za mu ƙara maimaitawa. Malam ya ce albabul awwal, malam ya ce babi na farko, al imanu billahi, imani da Allah. Wa fihi sab'atu dawabit, a cikin sa akwai ƙa'idodi guda bakwai. Ad-dabit al-awwal, ƙa'ida na farko, tauhidur rububiyya, shine tauhidur rububiyya. Huwa ifradullahi, shine kadaita Allah, bi af'alihi, da ayyukansa. Malam ya ce ash-sharhu, sharhi, ya ce qauluhu, faɗin sa shi malam, tauhidur rububiyya huwa ifradullahi bi af'alihi. Sai ya ce ar-rububiyyatu lughatan, kalmar ar-rububiyyatu a yaren larabci shine lughatan masdarun, masdar ne min al-fi'l rabbaba, na fi'ilin rabbaba. An gane? Ar-rububiyyatu masdar ne, kamar yadda at-tauhid shi ma masdar ne ko? Wahada shine fi'ilin wahada yuwahhidu tauhidan, tauhidi shi ma masdar ne. An gane? To ya ce ar-rububiyyatu lughatan, kalma ar-rububiyya a yaren larabci masdarun, masdar ne min al-fi'li, na fi'ilin rabbaba. Wa hiya ma'khudatun, ita an ciro ta ne ko ita abar cirowa ce, shine wa hiya ma'khudatun, ita abar cirowa ce, kalma ar-rububiyyatu din kenan, min ismir rabbi, daga sunan rabbu. An gane? War rabbu, shi kuma sunan rabbu fi kalamil arabi, a yaren larabawa. An gane? Shine fi kalamil arabi, a yaren larabawa ko a maganar larabawa ko a zancen larabawa, yutlaqu, ana amfani da shi ala ma'anin, akan ma'anoni masu yawa. War rabbu, sunan rabbu fi kalamil arabi, Cikin yaren Larabawa yutlaqu ana amfani da shi ala ma'anin akan ma'anoni masu yawa. Minha daga cikin su ma'anonin al-maliku mamallaki mai mulki, wasayyidu shugaba, akan ce ar-rabb ana nufin as-sayyid shugaba, wal muta'u wanda ake wa da'a, wanda ake mabiyayya a lugha kenan, wal muslihu mai gyara, wannan a larabci kenan, wal muslihu mai gyara. Malam ya ce wa tauhidur rububiyyati, tauhidur rububiyya istilahan a wajen malima na tauhidi huwa ifradullahi ta'ala, shine kadaita Allah maɗaukaki bi af'alihi da ayyukansa. Wa minha daga cikin su su ayyukan, wa minha daga cikin su al-khalqu shine halitta, Allah shi kadai yayi. Dole ne ka kadaita Allah da tauhidin rububiyya, ka yadda Allah shi kadai yayi halitta. Wal mulku sannan da mulki, an gane, da mulki Allah shi kadai ya mallaki halitta. Dan ka gane duk wani abu wanda ka gani an bawa mutum zaka ga ai ba mulki ba ne, an gane. Duk kuma abin da aka baka kai baka mallake shi ba. Yanda zaka gane baka mallake shi ba, mulki ne wanda yake yana da dabaibayi, an gane. Allah ya baka kuɗi, amma dan ka gane kai ɗin baka mallake shi haƙiƙanin mallaka ba, da zaka zo ka ƙona, ai ba za ka ce wa Allah a'a ai mallaki na ba ne, Allah zai ma azaba a wannan. Kaga kenan mutum bai mallake shi haƙiƙanin mallaka ba. Da zai ce ai ɗa mallaki na ne, to amma dan ka gane mulkin mahadud ne, to Allah sai ya sa ma wa'insu sharuɗa, duk da eh mallakarka ne, ɗanka ne, amma in ka fita ƙila ba ma Allah ba, ko da a ce gwamnati ko za ta nuna ma gazawarka, ka gane mulkin naka mahadud ne, yana da iyaka, an gane. Amma Allah fa in ya ƙona mutum ranar alkiyama akwai wanda zai ce a'a. To kaga shi yasa ranar alkiyama Allah zai ce limanil mulku yau, wake da mulki a yau? Kowa ya shiru. Allah ya ce lillahi alwahid alqahhar. Duk sarakunan nan waye sai yi magana? Annabawa ma suna cewa Allah ya yi fushi, ba za su iya tunkarar sa ba, ballantana wani a nan. Wallahi tunda su ne suka fi kowa a duniya ai, to su karan kansu suna cewa ba za su iya tunkara Allah ba. Annabawa kenan. Har sai an je zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kadai shi zai iya zuwa gaban Allah ya faɗi yayi sujjada yayi wa Allah kirari. Allah zai kimsa masa ne, ba a taɓa yi wa Allah kirari da waɗannan kalmomin ba, Allah zai kimsa masa a ranar. Ya gaya wa Allah, ya gaya wa Allah, Allah ya ce daga kanka faɗi ana jin ka, tambayi a baka, nemi ceto a baka ceto. To nan ka ga zancen sarki ko wani wannan duk gasu kowa zai tashi tsirara. Allah ka sa mu dace. An gane, shi yasa wal mulku da kuma mulki daga cikin ayyukan Allah kenan. Wata dibiru da jujjuya al'amura. An gane? Jujjuya al'amura, kaga dare yayi safiya, wannan duk Allah ne ke shi kadai. War rizqu da arziki, Allah shi kadai ke azurtawa, aikin Allah ne. To dole ka kadaita Allah ana. Sai malam ya ce fa nu'minu, malam ya ce zami imani bi anna Allah, da cewa Allah huwal khaliqu, shine mahalicci. Wala khaliqa, babu wani mahalicci siwahu, waninsa babu.
Wala khaliqa, babu wani mahalicci siwahu in ba shi ba. Babu, shi kadai shine mahalicci. To kaga in ka ta Allah ka yadda shi kadai yayi halitta, to kai tauhidin rububiyya. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin kowane abu. Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ne mahaliccin kowane abu. Ala, ku saurara, lawul khalqu, halitta gare shi take kadai, wal amr, da kuma umarni. Malam ya ce wal basharu, mutane ajizuna, masu gazawa ne, anil khalqi, dangane da halitta ba su iya ba. An gane, saboda Allah shi kadai ya iya. To kaga wannan ana magana ne akan tauhidin rububiyya. Daman anwa nau'i nau'i na tauhidi guda uku ne. Akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma'i was sifat. Kuma malama sun gano shi ne ta hanyar abin da ake cewa istiqra. Istiqra, an gane? Al-istiqra shine tasaffuhu na juz'iyat ɗin abu. Kamar yanzu ka zo nan kai ta buɗe littafin nan, kai ta bibiya, kai ta bibiya, kai ta bibiya daga farko har ƙarshe. Sai ka ga abin da ke ɗauke da shi na tauhidi ƙwaya uku ne. An gane? To sai ka ce a ai tauhidin nan guda uku ne. An gane? Idan ka ji wani ya zo ya ce ai ka zo ka ba da hujja ya aka ya zama guda uku, ai ba abin rikici ba ne. In kai ka ce guda huɗu ne, to i bincike ka nuna ɗaya. Shikenan kawai. Kamar mutum ne aka ce masa farillan alwala guda bakwai ne. Ko? Kaga yanzu zaka ce a kama inda Allah ya ce ƙwaya bakwai ne? Ai ba wanda zai wannan sai dai mahaukaci ko? Dubawa aka yi, aka duba ayoyi da hadisai, sai aka ga guda bakwai ne. To ai ba wani abu aka kaba ko? Haka alƙur'ani izifi nawa ne? 60. Amma Allah ne ya faɗi. Allah ne ya ce Allah ne ya ce alƙur'ani izifi 60 ne. Dubawa aka yi aka gani ko? Ko? Dubawa aka yi. Haka in wani ya zo ya ce ba 60 ba ne, sai a ce in ya ce 61 ne, sai a ce to ya nuna ɗayan. Ko? To shi yasa wannan ake cewa istiqra. An gane istiqra. Akwai attam, akwai annaqis. Haka hatta malaman fiqh duk da shi zaka ga suna tabbatar da hukunce hukunce. Yanzu istiqra ne faɗin malama cewa alamar mace tana da ciki shine al'adarta ta ɗauke. Kaga istiqra ne. An bibiyi mata ne, an bibiyi mata, an bibiyi mata. An gane? Sai aka ga haka suke idan suna da ciki ba sa al'ada. Shi yasa zaka ga idan iyaye suka ga ƴarsu ba ta yi al'ada ba, sai hankalinsu ya tashi, akwai wani abu kenan. Kaga istiqra ne, amma Allah ne ya ce in mace tana da ciki ba ta al'ada. An gane to? Eh, wannan kuma nadir ne. Ai ita dama ai ka'ida akan gina ta ne alal aglabiya. An gane? In wata ta zo ta fita, to ita ta ware. Dan haka yanzu ba za a kiyasta ai da ita ba. Ai yaya wai ina masu jin turanci, fa majority carry da me ake cewa? Shine to ai dama ita ai ka'ida akan duba mafi yawa ne. An gane? Alal aghlabiya ne.
Hakan kakan iya samun wata tana da cikin kuma tana al'ada. To wannan ba zai hana malama su ce ana gane mace tana da ciki in al'adarta ta ɗauke ba, wannan dan wata ta fita. Shi yasa suke cewa wai annadiru la yuqas. An-Nadr shine kaɗan. To wannan ba a kiyasi da shi. Allah ya sa mu dace. Ina ganin a nan za mu tsaya. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.